A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rufe ofishin jakadancin Faransa a Nijar da ma iyakokin saman ƙasar na ƙoƙarin shafuwar karatun ɗaliban ƙasar masu karatu a ƙasashen waje. A Najeriya kuma za mu kawo muku rahoto kan badakalar zargin yunkurin ba da toshiyar baki ga alƙalan kotun musamman ta saurari kararrakin zaɓe a jihar Kano. Haka kuma za mu kawo muku rahoto na musamman kan yadda lalacewar tituna ke daɗa uzura hatsura da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar Kamaru. Muna kuma tafe da labaran wasanni, to amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Amurka na yunkurin ganin ta kwashe 'yan ƙasarta daga Nijar, duk da cewa wani babban janar na Amurka ya shaida cewa zai ɗau makonni kafin a yanke shawara. Kwamandan dakarun sojin saman Amurka a Turai da Afirka a yau Juma'a ya sanar da manema labarai cewa shalkwatar na duba yiwuwar ɗaukan wasu matakan da za su tilasta wa sojojin Amurka 1,100 barin sansanonin saukar jirage masu muhimmanci ga yaƙin da Amurka take yi da ta'addanci. Jami'an Amurka sun sha yin gargaɗin janye tallafin da Amurka take baiwa Nijar har idan sojojin juyin mulkin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaban Nijar Muhammad Bazoum a watan jiya suka gaza mai da shugaba Bazoum kan karagar mulki. Duk da waɗannan barazana, Amurka ta ki ayyana rikicin siyasar na Nijar a matsayin juyin mulki, domin idan ta yi hakan zai iya tasiri akan haɗin gwiwar sojin da ke tsakanin ƙasashen a yanzu. Wani babban jami'i a jam'iyyar shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka hamɓarar a Nijar ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa idan har aka bar sojoji suka yi nasara a wannan juyin mulkin, hakan zai yi babbar barazana ga tsarin dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Mataimakin babban daraktan jam'iyyar PNDS Bubakar Sabo ya ce dakarun tsaron fadar gwamnatin da suka kifar da gwamnatin shi a ranar 26 ga watan Yuli sun tsare Bazoum a cikin gida, kana suke ci gaba da tsare shi tun lokacin. A baya Nijar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da take tafarkin demokuraɗiyya inda ake yawan juyin mulki da ƙasashen yamma suke haɗin gwiwa da ita wajen yakar hauhawar ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da masu alaƙa da ƙungiyar Alka'ida da IS. Hamɓarar da shugaban da aka yi kimanin wata ɗaya yanzu ya girgiza Amurka da Faransa da sauran ƙasashen Turai da sukan baiwa ƙasar tallafin soji na miliyan daloli, musamman wajen horar da dakarun sojin Nijar, sannan a ɓangaren Faransa har ma da kai hare-haren haɗin gwiwa. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa rashin wadatattun kuɗaɗe da ake buƙata don tallafawa fannin kiwon lafiyar Afghanistan yana barazana ga miliyoyin rayuka a ƙasar da take fama da rashin zaman lafiya da ibtila'i tsawon shekaru. Cikin wannan saƙon da ta fitar na fargar da duniya kan lamarin na Afghanistan, WHO ta buƙaci al'ummar duniya su taimaka don a samu damar fuskantar matsalar Afghanistan ta lafiya. Tana mai cewa sakamakon kin ɗaukan wannan mataki zai haifar da bala'i. Ƙungiyar lafiya ta WHO ta shaida cewa wajibi ne a ƙara yawan tallafin da ake bayarwa, ko kuma akalla 'yan Afghanistan miliyan 8 su rasa muhimman tallafin lafiya na kare rayukansu, sannan majinyata 450,000 ne kawai za su iya samun kulawar kare rayukansu daga shiga yanayi na ɗimuwa. Amurka ta amincewa ƙawayenta Denmark da Netherlands su aike wa Ukraine jiragen yaƙi samfurin F-16 a bisa bayanan jami'ai. Nan take ba a tabbatar da lokacin da Ukraine za ta karɓi jiragen da ta daɗe tana bibiya ba, waɗanda za su taimaka mata a kare kanta daga ƙarfin ikon Rasha a ɓangaren hare-haren sama. A wani sako ta kafar X, wato Twitter a da, ministan harkokin wajen Denmark Wopke Hoekstra ya ce, "Mun yi maraba da matakin Washington wanda zai buɗe ƙofar aiki wa Ukraine jiragen yaƙin na F-16. Wajibi ne Amurka ta amince da cinikin domin a ƙasar ake sarrafa jiragen." Duk da bayyanar labarin, nan take ba a tabbatar da yaushe Ukraine za ta karɓi jiragen ba. Dole ne matuƙa jirgin su samu horo sosai kafin a ba su jiragen. Da safiyar yau Juma'a ne Ukraine ta yi yunkurin kai wa Moscow harin jirgi marasa matuki, to sai dai kuma dakarun Rasha sun kakaɓo jirgin. A ƙarshe, akalla mutum 10 suka rasa rayukansu a Malaysia jiya Alhamis yayin da wani jirgi ya rikito akan babban titi a arewacin Kuala Lumpur, babban birnin ƙasar. Wato waɗanda hatsarin ya ritsa da su sun hada da fasinjoji shida da matuƙa jirgin biyu, sannan da kuma wasu mutane biyu da suke tafi akan titi.
Jirgin samfurin Jet Valet, wanda ya taso daga filin jirgin ƙasa da ƙasa na Langkawi, ya nufi filin jirgin Sultan Abdulaziz Shani. Hukumar kula da zirga-zirgar jirage na ƙasar Malaysia ta ce jami'an jirgin sun tuntuɓi cibiyar kula da zirga-zirgar jiragen saman da misalin ƙarfe 2:47 na rana, sannan an yi mata izinin sauka a filin jirgin da misalin ƙarfe 2:48 na rana.
Aisha Mu'azu kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai taskarar rahotanninmu. Ɗaruruwan ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke fatan shiga jami'o'in ƙasar Faransa sun fada a cikin halin zulumi sakamakon rashin samun takardun visa bayan da gwamnatin Faransa ta rufe ofishin jakadancin ta a birnin Yamai sanadiyar yanayin siyasar da aka shiga a ƙasar. Wakilin mu a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ne ƙasar Faransa ta rufe ofishin jakadancinta da ke birnin Yamai bayan da wasu masu zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum suka afkawa ofishin jakadancin Faransar da nufin yin turda abin da suka kira shishigin da take yi wa al'amuran cikin gidan Nijar a ƙoƙarinta na ci gaba da yi wa ƙasar mulkin mallaka. To sai dai makonni 3 bayan faruwar wannan al'amari, ɗaruruwan ɗaliban da suka samu gurbin karatu a jami'o'in Faransar sun faɗa halin damuwa sakamakon rashin samun takardar biza, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Faransa, Adam Umaru, ya bayyana a hirarmu da shi ta waya.
Yanzu zaman da aka ciki, ɗalibi wajen 450 ba su san me aka ciki ba, su da labarin komi. Kuma nan da mako 2 nan ana koma karatu, to ba su san kaka ake ciki ba. To shine yanzu muke ta kokowa mu mazamnan nan Horanshi mu kama musu daga nan Horanshi ko daga can ambasad ɗin Horanshi can Nijar, su ba da amsa, su gaya ma yaran kaka aka ciki, saboda yaran su san bisa ni suke ciki kwa. Saboda kuma nan jami'o'in university inda ake jiran an makarantar mu, kuma in mutum ya zo da leta ba su yarda kwa.
Kungiyar ɗalibai ta ƙasa wato USN, a cewar kakakinta Mulul Efred Alasan, na bin diddigin wannan al'amari don samar da mafita ga makomar waɗannan ɗaruruwan ɗalibai da ke cikin halin ƙila wakala sanadiyar tsamin dangantakar Faransa da Nijar.
Mun tambaya ta bakin su wannan wakilan namu na makaranta Nijar wanda a can ƙasar Faranshi da Turai, mun ce musu su tambaya wajen lakulolin da suka riƙe sunayensu, a ɗan ba su ɗan dama na lokaci zuwa gaba kaɗan wanda zai sa su ƙara shishirya takardunsu da biye da duka al'amura na harkokin tahiyarsu.
Yawa, a nan gida ba ku tuntuɓi hukumomin ilimi mai zurfi ba dangane da wannan al'amari?
Jiya ma muna nan mun yi rencontre, mun yi babban muhawara tun da sa har da maraice tare da sabon minista mai kula da ilimi mai zurfi. Mun kwatanta mishi, ya jaddada mana da cewa in Allah ya yarda cikin kwanaki na tahe za su samu su magance wannan al'amarin. Su kuma wannan 'yan makarantar Nijar wanda suke son su kai can Turai su karatu, wanda dose su ma an yi acceptance shi, su dan dakanta. Da yanzu duka hanyoyin jirgin sama duka an rihe. Yadda za a yi, in ma za su yi fase ta wata ƙasa daga nan sai su tafi, sai a ga yadda ya kamata a yi. Kuma kahin nan hukumomin mu na ƙasar mu ta Nijar su diddiba su gani yadda za su yi don saboda a tura su sai su karatu.
Matakin rufe iyakokin Nijar da ƙungiyar sai yawo ta ɗauka a wani ɓangare na jerin takunkumin da ta kakaba wa ƙasar bayan da soja suka yi juyin mulki, da matakin rufe sararin samaniyar da majalisar CNSP ta ɗauka don daƙile dukkan wani yunkurin kai farmaki kan shugabannin juyin mulkin, abubuwa ne da manazarta ke ganin idan aka ci gaba da tafiya a haka ka iya shafar sha'anin karatun ɗaliban ƙasar da ke jami'o'in ƙasashen waje. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. To a Najeriya, kalaman zargin yunkurin ba da toshiyar baki da shugabar kotun sauraren kararrakin zaɓe na 'yan majalisar dokoki a jihar Kano ta yi na ci gaba da haifar da cece kuce a tsakanin lauyoyi da 'yan siyasa a jihar. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
A cikin makon nan ne a yayin zaman kotun, mai shari'a Flora Ngozi Azinge ta sanar da cewa wani lauya mai lambar aikin lauya ta SAN da ke kare guda cikin jam'iyyun da suke fafata shari'a a gabanta ya tinkare ta da tayin toshiyar baki na miliyoyin naira.
Jim kaɗan da hakan ne sai gwamnatin Kano ta jam'iyyar NNPP ta ce lauyan da mai shari'a Azinge ke magana a kai yana cikin waɗanda ke kare jam'iyyar APC, kuma ya kamata a gudanar da bincike irin na kwakwaf.
Abin da muka ce shine wannan dama ce da gwamnatin tarayya da kuma hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa su nuna cewa da gaske suke yi, tunda wannan zargi da aka yi ko kuma faɗa magana da aka yi, ai kaga ba wani ita mai shari'a ce ta yi, kuma ta yi a cikin kotu, kuma kaga ita da ta yi magana babban mutum ce, kuma ga matsayinta na mai shari'a kuma na shugaban wannan kotu.
Ta ce dai a cikin jam'iyyu, ko kuma kun fito kun ce jam'iyyar APC, me hujjar ku?
Ai ka gane, ai ba maganar hujja, ai wani abun ka ji ko yau da gobe ma tana nuna maka, saboda an ce wai abin da ya to jiya kan kallon rashi da tafi yanzu. Wancan zaɓe an yi mun gani, shi yasa muke da tabbacin cewa wayannan mutanen APC su suke da wannan.
To yanzu tun da kun ce hukumomin bincike na yaƙi da rashawa su shigo ciki, kamar idan misali aka neme ku ku ba da shaida, za ku iya zuwa gaban waɗannan hukumomi ku ba da shaida?
Kuma ka shiga wani cikin mu ne muka zargin. Ai mu ba muka zargi ba. Cewa muka ce a duba, in za a duba, a duba har layin da ya kaɗe, har fitilar ta haska wuri kaza. Saboda in ba ni ba ne kai ne, in ba kai ba ne za a ce kuma gashi. Ai shi bincike sai ya nuna.
Baba Halilu Ɗantiye kenan, kwamishinan labaru na gwamnatin jihar Kano ta jam'iyyar NNPP. Sai dai jam'iyyar APC ta mayar da martani, inda a wata sanarwa tsohon kwamishinan labaru na tsohuwar gwamnatin Kano ta jam'iyyar APC, Kwamar Muhammad Garba, ya caccaki gwamnatin Kano ta yanzu, yana mai bayyana lamarin da cewa katsalandan ne ga tsarin tafiyar da shari'a a Najeriya. A hannu guda kuma lauyoyi sun fara tsokaci game da waɗancan kalamai na mai shari'a Flora Azinge. Farfesa Nasir Adamu Aliyu na daga cikin lauyoyi masu lambar kwarewar aiki ta SAN.
Shi alkali yana da hakki, tunda ka san rantsuwa yi kuma zai kare tsarin mulkin Najeriya. Daga ciki kuma shine ba zai yadda ya sa kansa a wani hali da zai kasance ana wawaken zargi ba. Sa'an nan zai tabbatar cewa yau kowa adalci. To kaga da wannan ya fito, abin da ya kamata ita alkali nan ta yi, sai ta ɗauki takarda ta rubutawa LPDC. Kotu ce ta ladabtar da lauyi, ta ce ina korafi lauya kaza ya mun text, ya na aika mun sako ta waya cewa zai bani cin hanci. Bisa haka ina so ko bincika wannan abin, ga lambar wayarsa, ga ranar demu, ga lokacin demu, ga ma text. A shirin nake kuma yanzu in buƙatar ƙarin bayani. A cikin lauyoyin nan da ake sini a ɗauke suke Kano, wataƙila misali kamar guda 10 haka da suke a cikin garin nan, yanzu guda 10 nan misali dukkansu za ka zarge su, domin ba a fito an fayyace an ce ban da wani ba. To kaga wannan mu da muke senior advocate ba ta yi wani adalci ba, domin ta bari yanzu mutane suna mana wawake.
Yanzu haka dai reshen jihar Kano na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya na ƙoƙarin shiga domin tabbatar da sahihancin batun tare da tabbatar da cewa an ɗauki matakai da za su wanzar da adalci game da lamarin. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai rahoton mu na musamman kan yadda taɓarɓarewar hanyoyin mota ke ƙara jefa al'umma cikin hatsari da kuma bayan tattalin arziki a ƙasar Kamaru. Kamar yadda wakilinmu Muhammadu Rabi'u ya aiko mana da rahoton.
A ƙasar Kamaru, hanyoyi daga arewa zuwa kudu da kuma gabas zuwa yamma tare da wasu direbobin kamfanonin balaguro na ci gaba da salwantar da iyalai. Wani abu da zai sa mu ji tsoron yin tafiye-tafiye da kuma sa mu kwatanta waɗannan hanyoyin tankar kaman bam mai jiran lokacin tashi. Malam Awal direba ya ƙara da cewa.
Abin da yake haddasa wato hatsari, akwai rashin faɗin hanya ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai rashin kula da hanyoyin da gwamnati ta kasa a kai, domin ba ta aiki kamar yadda aka saba aiwatarwa. Da akwai minista wadda yake mai kula da hanyoyi da gine-ginen gwamnati, wato travaux publics, da suna da ma'aikatansu. A kowane shekara akan iya a zo a yi aiki sau biyu, za a yi aiki na damuna, za a aiki na kaka.
Kamfanonin samar da ababen more rayuwa Na baiwa ƙasashe damar samun ci gaba da jin daɗin rayuwa da kuma samun ci gaban tattalin arziki ta hanyar ƙara haɓaka, samar da ayyukan yi da inganta samar da kayayyaki masu inganta rayuwar jama'a fiye da komai.
Hanya kuma mai kwalta kuma akwai su gololo wadda aka yi don magudanar ruwa ba sa toshewa. Akan zo kuma a yi safiyan hanya sabida kada wuta ya ci shi kwalta da aka yi. To duk an zo ba a aiwatar da waɗannan aiki. Sai ka da gololo, ruwa ya zo, magudanar ruwa sun toshe, ya dawo yana haƙe hanya har ya zo yana cin wannan kwalta. Manyan motoci su kuma su zo su zubar da baƙin mai, she daɗa haƙe wannan kwalta ɗin. Sannan wutan daji a sa shi ya zo ya ci kwalta, shi kuma she daɗa haƙe kwalta. Hatsari da ake yi a bar motoci a nan, wani gobara motan za ta yi, shi ma kan iya haƙe kwalta. To kaga waɗannan su ne musabbabin wato kawo rashin kyan hanyoyi a nan ƙasar Kamaru.
Duban yadda abin ya kamari ne sa wasu mahukuntan direbobi ke amfani da walƙiya domin hukunta masu gudu sama da kilomita 110 da aka yi izini. Amma la'akari da furucin da ke fitowa bakinsu a yayin da aka tsayar da su kafin su je gun jami'an, muna jin cewa ba za su iya biyan jaka 25 da ake biya a matsayin tara ba. Kuɗin kimami euro 38 ne. Kamar dai hakan bai wadatar ba, masu amfani da hanyoyin na fuskantar barazanan yanayin hanyoyin da matsalar da suke haifarwa da kuma direbobin motocin tumba sarakunan hanyoyin a kullum. Ali Abdul Aziz, jami'i mai kula da barnan direbobi, ya ƙara da cewa.
Dalilan yawan hatsari da yake faruwa hanyoyi na da yawa. Za mu iya kasa su zuwa kashi uku. Da farko za mu sa rashin mai da hankali da kula daga direbobi. A kasarin hatsari da yake faruwa hanyoyi, kusan kashi 80% na aukuwa ne daga rashin mai da hankali da kula daga direbobi. Da yawa cikin direbobinmu ba su la'akari da yanayin hanyoyinmu kuma ba su kula da dokokin hanya. A kashi na biyu muna da rashin kyan hanyoyi. Da yawa daga cikin hanyoyinmu na buƙatar gyara. A kashi uku akwai rashin kyan abin hawa. Cikin hanyoyin da za mu iya bi domin magance wannan abin, da farko dai ya kamata gwamnati ta ƙara ƙoƙari wurin inganta yanayin hanyoyinmu. Ya kamata kuma direbobi su kula da dokokin hanya kuma su rage gudu akan hanyoyinmu. Da ƙarshe masu motoci su rinka kai motocin su garaji bayan wani lokaci ana duba lafiyar motocin.
Tabbas cikin 'yan kwanakin nan mutuwa ta kwanta akan hanyoyi duban yadda mace-mace ya kamari sakamakon yadda hatsari suka yawaita. She gashi a daidai wannan lokacin ƙungiyar masu jigilar kaya ta shigo cikin wannan wasan domin daidaita abubuwa. Abubakar Hammadu da aka fi sani da suna Garba ya ƙara da cewa.
Na farko, hanyar ko da babu ramuka, hanyar bai da faɗi. Architecture din hanyar wato na da ne. Zamanin da aka zana aka tsaga wannan hanya aka kera ta, babu motan da faɗin ya fi 1 mètre 80. Amma in ka duba yau muna da motoci da suke faman zuwa 3 mètre ma a largeur, 2 mètre 50, 3 mètre. Kaga an tashi tun 1 mètre 80 har 2 mètre 50. Wannan ba matsala ba, ƙaramin abin na matsala ba ne a gurin croisement.
Ƙasar Kamaru, ƙasa mai wucewa, ta himmantu sosai ga shirin zirga-zirgar ababen hawa da CEMAC da ƙasashen ACCAS suka ƙaddamar. Ministan Sufuri, Mr. Jean-Ernest Massena Ngalle Bibehe, ya tsawanta sosai don masu kamfanonin sufuri da direbobi masu shaye-shaye kafin su shiga mota da su kula sosai duban yanda abin ya shige min sharrin.
Ga ramuka, ramukan babu inda kai saka tafi da dan mota ta daɗe a hanyar Garwa tana awa 4. To amma yau daga Ngaoundéré zuwa Garwa kilomita 200 ne da 75. To amma she ka haɗa yau awa 11 zuwa 12. Yau abin da dai ya kamata a yi, na farko hanyar din ya kamata a sake ne. To kaga akwai yau shekara 11 zuwa shekaru 12 nake gani yau tsohon ministan economy, wanda yau yake nan ministan finance, Monsieur Motaze Paul, ya zo nan Ngaoundéré, mun yi meeting da shi, mun yi taro da shi, ya gaya mana za a zo a sake hanyar din, amma abin da za a fara da shi, za a faɗaɗa falaise, za a duba falaise a faɗaɗa. To.
Alhamdulillahi, an yi.
Direbobin abin hawa su ne waɗanda alhakin nauyin abin da za su ɗauka ya rataya a wuyansu. Mr. Mijin Yawa Bakari ya ƙara da cewa.
Motoci da suke lodi daga Najeriya, wato roka ɗaya ne ta yi lodin da alal misali motoci uku za su yi, imma don shigo a cikin Kamarun, imma kuma domin zuwa Chad.
Ana ɗaukan nauyin lodi da yawa. Da zaran nauyin ya wuce ma'aunin nauyin da ƙa'idodin masana'antun suka ba da izinin iyakoki da aka sanya, wannan wuce lambar na lalata hanyoyi.
Hanya ba kyau, ka je nan da nan rami. Hanya ma wanda aka yi kamar wanda muka fi bi, wanda zan baka bayani akan ta, hanyar Ngaoundéré zuwa Bertuwa. Shi wannan hanya bai daddade ba aka yi shi, amma wani fili ya haƙe. In ka je can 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 kusa da bakin boda zuwa ta Garoua-Boulaï, akwai inda ya haƙe. In ka ƙara gaba kuma, yan tumba ne suka samu a gaba. Wannan fitina dai, ni kan na kira ga mutane su sa lura. Kai mai ƙaramin mota, in ka hanko ɗan tumba, ba shi hanya.
Gwamnati ta tashi tsaye don magance matsalar hanyoyi wanda za su sa a ci gaba. Abokan arziki na ƙasar sun ɗauki niyyar sa hannu a aljihu domin ganin cewa ƙasar ta cimma burinta, in ji wani masani. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
Ta gaida Muhammadu Rabi'u.